Tashi cikin nutsuwa. Ba da kulawa ta musamman ga abokan hulɗa. Sai Azman Air.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Yau za mu tashi aya ta 46 a cikin surar nan mai albarka, Surat Yusuf, wanda yau muna 21 ga watan March 2024, wanda ya zo daidai da 11 ga watan Ramadan shekara ta 1444. Jambaki, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
To, Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da gaya mana labarin Annabi Yusuf. Inda muka tsaya jiya, in ba ku manta ba, mun yi bayani ne kan cewa wannan bawan Allah da ya tsira ya fita daga kurkuku, ya je gurin sarki ya fara aikinsa, sai ya ji sarki ya ce a tara masa dukkanin wato masana fassarar mafarki. Bayan an tara masana fassarar mafarki suka kasa fassara wannan mafarki. Shi kuma wannan bawan Allah da ya samu fitowa daga kurkuku ya san wane ne Annabi Yusuf, ya san daraja irin ta Annabi Yusuf, ya san Annabi Yusuf, ya iya fassara wannan mafarki. Sai ya roƙi sarki da jama'ar gurin, ya ce da Allah a yi min izini in tafi in je in gano wani wanda zai fassaro mafarkin nan in dawo in gaya wa sarki. Alhamdulillah, yana zuwa gurin sarki, shine wannan maganar tasa wanda yanzu aka karanta. Yusufu ayyuhas siddiqu aftina fi sab'i baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijafun. Yana zuwa ya ce, ya Yusuf, ya mai gaskiya, da ya je kurkuku ya same shi, ya ce aftina fi sab'i baqaratin, da Allah ba mu fatawa akan wannan mafarkin, akan shanu bakwai, simanin lukutayen shanu ƙatin ƙatin, ya akuluhunna sab'un ijafun, ga kuma wasu ramammun shanu bakwai suna cinye waɗannan manya-manyan shanu, wa sab'i sumbulatin, sannan kuma ba mu labari kan wato zangarniya guda bakwai koriya shar, wa ukharu yabisatin, sannan kuma sauran wato wata bakwai again bayan wannan koriyar, ita kuma motsatsiya busasshiya, la'alli arji'u ilan nasi, ko na koma gurin mutanen sarki, la'allahum ya'lamun, ko sa san menene fassarar wannan mafarki. Qala.
قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا
Na fara ɗan ɗauke ni kaɗan, ba da yawa. Zan za ki danna min zan idan na gama sai ki kuma danna ko kuma ki ba ƙulubu ba ƙulubu.
مما تحصنون.
To, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa, ƙala, sai ya ce, shi wa shi Annabi Yusuf, ƙala, sai wannan bawan Allah ya ce da shi, sai Annabi Yusuf ya ce da shi, tazra'una sab'a sinina, za ku yi noma, za ku yi bunƙasasshiyar noma shekara 7. Wannan shine fassarar mafarkinka. Da'ban, shekara bayan shekara za ku yi noma a shekara 7. Shekara 7 ɗin nan za ku samu amfanin gona mai yawa. Fama hasattum, daga cikin abin da kuka wato girbe, fazaruhu fi sumbulihi. To amma abin da nake gaya muku, ku bar wato hatsinku a jikin zangarniyarsa, illa me, illa kalila mimma ta'kulun, sai dai ku bar kaɗan daga abin da za ku ci. Amma duk abin da kuka shuka a shekara 7 ɗin nan, ku dinga barin wanda za ku ajiye a zangarniyarsa kan ma ku bige, domin akwai wasu shekaru a gaba, fassarar mafarkinku kenan, waɗanda za su zamanto matsala. Thumma ya'ti, ga fassarar. Sannan akwai wasu shekaru min ba'di zalika sab'un shidadun, shekaru 7 bayan waɗannan bakwan da kuka samu amfanin gona, za su zamanto akwai wato fari a ciki. Ya'kulna ma qaddamtum lahunna, za ku dinga cin abin da kuka noma na wannan shekara 7 na farko, illa qalilan mimma tuhsinun, sai kaɗan za ku dinga ɗan bari domin me, daga abin da za ku ɗan adana. Abin da ake nufi, Annabi Yusuf ya ce wannan bawan Allah ya tafi ya gaya wa sarki wannan mafarki nasa na manya-manyan wa'annan shanu 7. Wannan shanu 7 su ne shekara 7 nan da za a yi noma a samu hizbi, wato sanawa masu wato shekaru masu albarka guda 7. Wannan kuramammun shanu 7 su ne waɗanda shekarun da za a yi 7 bayan wannan 7 wanda za a yi fari a yunwa, to yana ba su shawara cewa idan sun noma hatsin shekara 7 ɗin nan, a kowace shekara aka noma, a ɗan ɗebi na ci a ɓoye, a ɗan ɗebi na ci a ɓoye. It means kenan a wannan shekara 7 da aka samu bunƙasa, za a ɓoye abincin shekaru 7 can na gaba da za a yunwa. Kun gane ko? Kun ga annabi ya zo gari gari ya fara samun tagomashi da albarka. Dan da ba su sani ba haka za su yi baragaza da wannan hatsin na shekara 7 farko, su lalata su, su cinye, su zo su yi fari, su shiga yunwa. Allah ya kawo musu rahamar annabi. Thumma ya'ti min ba'di dhalika amun.
ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
Thumma ya'ti min ba'di zalika, sannan kuma bayan wannan shekara 7 da za a samu fari, to wata shekara kuma gangariya za ta zo wanda za a samu wani irin arziki mai girma wanda yughasu nasu, mutane za su samu ruwan sama mai kyau a wannan ƙasa. Sannan wa fihi yasirun, darajar wannan ruwan saman da isauka shi zai fito da inibi a yi juice, shi zai fito da zaitun a yi mai, shi zai fitar da gyaɗa. Wato gari dai ya zamanto ya zama waje-waje. Malamai suka ce a nan, me yasa Annabi Yusuf ya ƙara da wannan shekara ɗayan? Ai in kun kula a cikin mafarkin sarki babu wani bayanin shekara ɗayan nan ko? Abu bakwai bakwai ya gani ko? Daga shanu 7 ramammu, shanu 7 masu ƙiba, sai kuma zangarniya 7 koriya, zangarniya 7 mai raman busasshiya ko?
Amma babu zancen wannan shekarar. To malamai suka ce wannan dan ya nuna musu, Allah ya nuna musu annabi ne. Bayan mafarkin sarki ma yana sane da wani abu da zai faru a garin. Kun gane? Bajimta ce irin ta annabta, ya kuma ƙara musu. Sarki fa zai sha labari, sarki zai samu farin ciki. Wannan fa bayani duk da aka yi tsakanin Annabi Yusuf ne da wannan mutumin da ya ce bari ya je ya tambayo. Kun gane ko? Ba a zo gun sarki ba. Mutumin ya taso, ya zo ya samu sarki, ya samu mutanen fada, ya ce da su, gashi alhamdulillahi na samo wannan mai fassarar mafarkin da yake gurinmu wato a kurkuku, ya fassara mafarkin sarki. Yana cewa za mu yi noma kwana shekara 7 za mu samu alheri, shekara 7 za a samu fari, amma mu adana abinci. Sannan ma ya ƙara min da cewa a shekara ta 15 za a samu wani irin arziki da ba a taɓa samu ba a ƙasar Misira. Kun gane ko? To nan fa sarki ya gigice, sai ya ce da sarki ya gigice, sai ya ce da wannan yaro, wannan mutumi, a gaya masa maza maza a je a zo masa dawa da Annabi Yusuf ko? To, wa qala al-maliku.
وقال الملك ائتوني به. فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم.
Ci gaba.
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه إنه لمن الصادقين.
Sarki ya ce a je a taho da Annabi Yusuf. Aka tafi, aka samu Annabi Yusuf, aka ce da shi, sarki ya ce a kawo ka. Qala al-maliku utuni bih. Sarki ya ce maza maza ku taho min da wannan mai fassarar mafarki. Falamma ja'ahu rasulu, yayin da wannan manzo ɗan aike ya je gurin Annabi Yusuf, qala irji', ya ba shi bayani, ya mai bayanin abin da sarki ya ce. Qala, sai Annabi Yusuf ya ce, arji, koma, ila rabbika fas'alhu ma balan niswati allati qatta'na aydiyahun. Koma ka gaya wa sarki ba zan zo ba sai an ban labarin matan nan da suka yanyanka hannunsu wataran wasu bayan shekaru. A binciko su a bani labari me yake faruwa sannan na zo. Ku duba ku gani fa, inna rabbi bi kaidihinna alim. Lalle Ubangiji ya san cewa matan nan kaidi ne da su, kamar yana nuna matan nan sun cuce ni. Kun gane irin dai an cuce ka, an zalunce ka. Kala, sai ya ce, wato shi sarki, sai aka dawo wannan wakili. Kun san Qur'ani takaita labari yake yi, baya zubo shi ratatata, amma malaman tarihi sun san me aka yi kuma sun tsara, kuma an gani hadisai sun yi bayani. Ƙala, sai ya dawo, sai sarki ya ce to tun da haka ya ce ba zai zo ba sai an tambayi labarin wannan mata, to a nemo masa matan, kuma a nemo matar waziri, inda an san me ya faru da matar waziri ko? Sai aka nemo matar waziri da mata. Sai sarki ya ce da su, qala ma khatbukunna izrawattunna Yusuf an nafsi. Kai mata, ku gaya min yanzu na ina neman Yusuf ɗin nan ya zo ya bani bayani. Na san mutumin babban mutum ne, gashi ya ƙi zuwa daga kurkuku, sai kun faɗi me kuka san Yusuf ɗin nan ya muku ko kun masa. Ƙulna, Sai mata suka ce, a hasha lillahi ma alimna alaihi min su. Kai kai kai, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wallahi wannan Yusuf ɗin mutumin kirki ne, ba shi da wata matsala. Wannan Yusuf ɗin nan shekara 10 ko shekara 9 nan da ta wuce, wanda har muka yanyanka hannunmu saboda kyansa, shi gaskiya sarki ba shi da wata matsala, wannan mutumin kirki ne. Qalat imra'atul aziz. To sai madam Zulaikha ita ma sai ta taso ta ce, kai sarki, al'ana hashasal haq, yau gaskiya ta bayyana, zan faɗa a gaban kowa. Kun gani ko mahaƙurci mawadaci. Ana rawattuhu an nafsihi wa innahu lamina sadiqin. Wallahi ni ce na kai mai rumbata, gaskiya ya fi ni gaskiya, ba mutumin banza ba ne, mutumin kirki ne. Ni ce na so shi, ni na ga ba zan iya controlling ɗin kaina ba, na nuna ina ƙaunarsa. Zalika.
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
وما أبرئ نفسي.
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم.
To kai tsaye sai ta ce zalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaib. Wannan na gaya maka ne sarki saboda mijina ya san cewa ban ha'ince shi ha'inci mai zurfi ba, saboda ba mu aiwatar da wani abu da Yusuf ba. Kun san dole miji zai shiga zargi ko? Zai ga kamar ma ƙila sun yi wani abu ko wani abu. To a ranar take cewa ya sani mijina kuma sarki, lam akhunhu bil ghaibi, ban cuce shi a ɓoye ba saboda bai sadu da ni ba Annabi Yusuf, ba abin da muka yi da shi illa wannan rumbato shi da na ya dinga gudu, kamo rigarsa kawai na dinga yi yana gudu. Kun gane ko? Ban cuci mijina ba. Wa anna Allah la yahdil kaidal kha'inin, ka san cewa Allah baya shiryar da kaidin mai ha'inci. Wa ma ubarri'u nafsi, wallahi ni ba zan iya tsaye wato tsantsane kaina ba, in ji matar fa, saboda mai abin ya fi ƙarfi na. Inna nafsa la'ammaratun bisu, kun san cewa ita zuciya takan iya kisa wa mutum wato yayi saɓo. Zuciya ba ita take sa saɓo ba. To Zulaikha ta ce zuciya ce dai ta ƙyasa mun a lokacin har na ga ina son Yusuf. Illa ma rahima rabbi, sai wanda Allah ya rahimta shine ba zai iya wato saɓa wa Allah ba. Ni na san na saɓa wa Allah saboda zuciyata ta fi ƙarfi na a lokacin. Sai dai irin su Annabi Yusuf ɗin waɗanda Allah suka iya rahamta su ne ba su ji ƙas a zuciyarsu ba. Inna rabbi ghafurur rahim, lalle ni kuma na san cewa Allah na zai yafe mun kuma mai rahama ne, ina tuba da shi, in ji Zulaiha. Allah sarki. To mai Allah ya ce wa qala al-maliku.
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي. فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
Qala ij'alni.
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
To sai aka tafi aka sanar da Yusuf cewa to Annabi Yusuf, Yusuf Allah ya fitar da kai yau, Yusuf Allah ya tserar da kai. Ka ji labarin ma mai Zulaikha ta ce? Zulaikha kanta mata suka yi ihu suka ce a'udhu billahi, wannan mutumin kawai zalunta sa aka yi, mutumin kirki ne. Annabi Yusuf sai ya ji daɗi, sai ya ji ya fita. Kun san dalilin da ya sa ya turo dama? Kada ya fito cikin al'umma da wani irin kallo, domin ya fi ƙarfin haka. Shi yasa ya ce ba zai fito ba. A nan a hadisi ingantacce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah sarki Yusuf, wallahi da ni ne a guje zan fito saboda azabar kurkuku. Ana cewa in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Amma Yusuf da yake mai haƙurin gaske ne, sai ya ce ku je, ga fa fita, an ce sarki fa ya ce fito, ya ce a'a, ku je ku tambayi zancen wannan matar da matan, sannan na fito, sai an wanke ni, ya fi ƙarfin haka. To Allah da ikonsa aka wanke shi, aka je aka ba da labari cewa fa ya fita tas ba tare da sabulu ba, wanki irin na Ubangiji. To sai ya ji daɗi a ransa. To a nan ne ya taho, aka taho da Yusuf gaban sarki. Wa qala al-malik utuni bihi, sai sarki ya ce ku tafi ku taho min da Yusuf, ni da kaina astakhlishu li nafsi, ni da kaina zan wanke Yusuf in tsantsane shi, tunda na ji wato shaida daga gurin wannan mata, wannan mutum mutumin kirki ne. Falamma kallamahu qal, yayin da aka gaya masa ya zo, sarki da ya tashi yi masa magana sai ya ce da shi Yusuf qala innaka al-yawma ladaina makinun amin. Yusuf, daga yau ka zamanto ɗan ƙasa zaunanne amintacce, mun baka wato takardar da ba mu ba kowa ba ta ɗan ƙasa amintacce. Kun gane ko? Qala ja'alni ala khaza'inil ardi. Sai Annabi Yusuf yana buɗe bakinsa ya ce to na gode, na gode mai sarki, amma ina roƙo, me zai hana a mun minista? In ji Annabi Yusuf da kansa, me zai hana a mun ministan ma'adanai ko ministan gona? Kun gane ko? Inni hafizun alim, ni da kuke gani na mai kiyayewa ne kuma masani ne akan wannan harkar da na roƙa a bani. Kun gane? A nan ne aka ce malamai suka ce idan ka kana kai professional ne, ka san abu, duk da cewa ba a so ka nemi mulki, a'a, to amma a nan ne yake halatta saboda professional ne kai akan wani abu, da aje a ba wa dakkan dakka ko wani daskin da riɗi, to gara maza maza ka miƙa takardarka ka ce na san ilimin wannan, domin kar ka bari a ba wa wani wanda zai zo ya ɓata lamari. Kun gane ko? Yanzu kamar ni ce in na ji za a buɗe wani ofishi ana neman wace ce mai aiki irin na Hisba misali, wadda ta sha ta taɓurza da sulhun mata ko ƙananan yara ko tarkacen almajirai ko wane ne, zan iya tafiya in ce jama'a ga takardata, har rubutu na yi a kai, na goge a kai, na sha ta taɓurza. Kai in aka ce za a yi wani bayani ko wani tsari akan kutare makafi da zan ce gani, saboda mun saba. Wata rana muna rabo a SAS na kutare, na tara su da jingim, wadda ta kawo abincin ta ce Malama Zara'u, ya aka kika samu wa'annan mutanen? To irin haka ne shi Annabi Yusuf ya shahara, ya sani, yana da ilimi kan wannan sha'anin ma'adanan ƙasa da shuka. Kun gane ko? Shi yasa ya nema domin me? Domin ya kiyaye musu, domin wannan mafarki da sarki ya yi wanda za a samu hatsi, za a ba shi ne zai fi iya wato gane adanin akan ma ya sa wani ya adana, don kar ma wani ya ɓannar hatsin, inda ya san mai garin zai shiga, shi sa ya ce a bashi ya riƙe. Allah ya ba mu sa'a.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض. A haka ne fa muka sanya wato Yusuf, in ji Allah, a bayan ƙasa a ƙasar Misra, ya tabawwa minha, yana yawansa ko ina, yana harkarsa da shi da sarki martabarsu ɗaya. Nusibu bi rahmatina man nasha, a haka ne muke watsa rahamar mu inda muka so. Shi yasa na gaya muku wala nudhi'u ajral muhsinin, mu kuma ba ma wulaƙanta wato ajarin wanda ya kyautata. Duk wanda ya kyautata za mu taimake shi, za mu sa mai hannu, in ji Allah. Shi sa nake kira, ku tsaya nan, ya isa, an yi bita sosai. Shi sa nake kira ga mata da maza, Da mu ji tsoron Allah, mu baiwa Allah kawunanmu, mu jira Ubangiji. Allah Tabaraka wa Ta'ala masani ne da halayen da muke ciki. Abinda Allah yake nema kawai a gurin kaɗan adam musulmi, imani da tawakkali. Mu yi imani, mu yi tawakkali, kada mu girtse, kar mu koma baya. Yadda kika samu kanki, ki yi haƙuri, ki yi addu'a. Yadda kika sami iyalinki, ki yi haƙuri, ki yi addu'a. Allah maji roƙo ne, kuma Allah mai jin addu'ar mutane ne. Kuma insha Allahu ta'ala Allah baya taɓar da wato halayyar wanda yake kyautatawa. Kai dai ka kyautata, ka ci gaba, Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimake ka, Allah kuma shine zai shiga lamarinka. Mata 'yan uwana, wannan kissa ta Yusuf, duk da cewa ba mu kai ƙarshen surar ba, amma sura ce wadda dukkanin halin da kake ciki na tashin hankali ko wani yanayi da ka shiga na ɓacin rai, in dai aka karanta maka suratu Yusuf, wallahi sai hankalinka ya dawo daidai, sai ka shiga wato wani farin ciki da jiran Allah da sanin cewa lallai Allah yana tare da wanda ya yi imani da shi, ya yi tawakkali da shi. Ku duba ku ga Annabi Yusuf, irin ta taɓurzar da ya sha da irin wahalar da ya sha. In wani ne mara imani har sai ya girtse ya dinga cewa ma ai shi kenan, shi ya gama yawo, shi ya zama tantal batete. Amma da yake imanin ne yake tafi da shi, shi kullum ƙarfi ne da shi. Kuna kallo a cikin kurkukun ma wa'azi yake, sai gashi ya zama mai wa'azin sarki, sai gashi ya zama babban wato minista, ministan da sai abin da ya ce wa sarki ma, minista wanda yake minista shalele, saboda shi ne kwal-to-kwal, duk abin da aka tambaya ko abin da ya shiga duhu, Annabi Yusuf shi zai warware shi. Gobe insha Allahu ta'ala za mu shiga inda 'yan uwansa suka zo, inda kuma wato Allah ya kawo juyin juya hali har ya zo Allah ya haɗa shi da mahaifinsa a zuwa gaba kaɗan. Idan ba ku manta ba, ku duba inda ya shiga kurkuku har yana neman wani ya tunasar da sarki a kansa. Kun gane ko? Amma Allah da ikonsa, shaiɗan ya mantar da wannan na ji wanda ya tsira daga kurkuku, bai samu gaya wa sarki ba. Amma da yake Allah Allah ne, yana sane, sai ya yi wani juyin juya hali, halin da baka sani ba, min haithu la yahtasibun, min haisu la yahtasibun, ta hanyar da ba su sani ba, sai Allah ya lankwaso ya fito da Yusufu daga kurkuku. Wallahi bayan Allah, mu dinga jiran Allah. Duk bala'in da za ka shiga, ka ce Allah, kuma ka jira shi, shi sai ya maka wani juyin juya halin da baka sani ba, ya zo abin ya tabaka yaya aka yi haka. Ku duba inda Allah ya matsi sarki, ya sanya wa sarki mafarki, can kuma ya riga ya yi wa Yusuf dikini a kurkuku, ya zama mai fassarar mafarkin, kuma in ya fassara komai daidai ake gani. Ku duba ku gani fa, ta wata hanya daban. Ai kun ga da sai ya zaci cewa sarki ne zai tuna shi, ko wannan da ya aiko zai tuna shi, ko kuma za a yi tunanin cewa akwai wani da aka zalunta ba ma laifinsa, ko Zulaiha nan ta ce ta zalunce shi, da Allah a fito da yaron nan ko wani abu ko a'a. Sai Allah ya sa ta hannun oga kwata-kwata, ta hannun oga kwata-kwata. Ku duba Allah, sai aka matsa sarki ya yi mafarki yadda idan Yusuf ya zo ba zai zama ɗan lagwai-lagwai ba ma, ba zai zo hannu-hannu wanda yake ba wani cikakken hannu ba, a sai ya biyo ta hannun sarki kwata-kwata, ya ƙi ma biyowa ta hannun wazirin nan da ya riƙe shi, sai ta ogan waziri. Sai kuma Allah ya yi masa wata martaba wanda shi wazirin da ya riƙe shi ma, mijin Zulaiha, bai kama irin martaba ba. Duk Misira ba wanda ya minista, minista mai tsada mai zaƙi, minista gangariya irin Annabi Yusuf. Don haka duk wanda ya imani da Allah, wallahi Allah ya ishe shi. Man ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya tawakkali, ba Annabi Yusuf ne kaɗai ba fa, da ni Zahara, da ita Hannatu, da mummunai, da ita Aisha, Ita Fatima, ita Zuwaira, shi Iro, shi Muhammadu, ko ma waye, in dai ka ce amantu billahi kuma ka tsaya a kai, to kai tawakkali da Allah. Wallahi duk matsalolinku Allah ya sani, kuma wallahi shi kaɗai ne zai iya fitar da ku. Ki bar ni da wani boka, ƙyale ni da wani ƙulumboto, wallahi duk bige ne. Ku tsaya tsayin daka, ku yi tawakkali da Allah. Wato Allah abin burgewa ne. Shi sa Ƙur'ani, ku yawaita zuwa inda majalisin Ƙur'ani yake da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a nan lafiya take. Duk wata ɓaramɓara ma za a yi ta ne ta wuce, amma fa Allah shine wahidul ahad, shine zai iya buƙatar da kai ya wadatar da kai. Wallahi ba wanda ya isa ya maka. Zuciyarka ko tana ƙyarsawa, ta daina ƙyarsawa. Mun buga nan, mun buga can, mun sani tun da yarinta mun gane Allah shine kurum wallahi wanda zaka dogara da shi ya taimake ka. Don haka hajiya, baki da shinkafa, ki yi haƙuri, ki yi addu'a, ki yi tawakkali. Allah sai ya koro shinkafa ta inda baki sani ba, kamar yadda ya koro mana shinkafa ko ta inda ba mu sani ba. Wallahi hajiya, babu zato ba tsammani. In dai da kuma ba ku san wani abu ba, kun ga wannan shinkafar da ta zo albarkacin wannan alƙur'anin ne. Addu'a nan ba addu'a muka ringa yi ba, muka ce Allah ya koro mana. Wallahi ina zaune Allah ya sa aka yi waya, Allah ya koro mana, mun rage wa wasu. Kuma har yanzu ma bari in gaya muku akwai albishir, kaya suna nan, waɗanda ba su samu wani abu ba, ko da mutum 10 ne 20 ba su dai zo ba, amma na san za su zo, za a samu. Duk ba wani abu ba ne, wallahi tawakkali da Allah ne, kuma shi ne mai yi. Kuma in ka dogara da shi, shi zai isar da kai, ya maka abin da wani can gagarumi bai isa ya yi shi ba wallahi. Don haka a yi tawakkali da Allah, a yi wa maza addu'a. Ban face fa kuma a zo a damun ba. Na ji ana wani gungungu, kawai dai albishirin ne irin na wannan nake ƙara yi. Ai dole in yi albishir tunda na san alherai na ta zuwa, mun roƙi Allah kuma zai zo. Yawwa, amma kada wanda ya karɓi wani abu ya yi tunanin zai zo ya kuma samun wani abu, babu. Yawwa, wasu daban ne kila ma daga wasu unguwannin. Yawwa, don kusan tafsirinmu kuna kallo ba unguwanmu ne kawai ba, daga unguwanni, daga garuruwa ma zuwa ake yi. Yawwa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace, ya taimake mu, ya ba mu imani da Allah, ya zaunar da mu dirshan akan imani da shi, ya tabbatar da mu akan gaskiya. Allah ya ba mu sa'a. Ina fata mata kuna kula da gidajenku, kuna kula da 'ya'yanku, kuna kula da girkin mai gida ya ɗan yi daɗi, kuna kula da ƙin zama da waya lokacin da ake aiki shan ruwa. Don riƙe waya na sa girki ya ƙone, riƙe waya na sa girki ya ƙi daɗi, riƙe waya na sa a zambaɗa gishiri, riƙe waya na sa a manta an sa magi a kuma ƙara magi. Yawa, saboda kina kallon magin duniya. To mata ku kula da kyau, duk matar da za ta shiga kicin, don Allah don Annabi ta kashe wayarta, ta ajiye ta a side. In kina kicin babu zancen waya, ki yi haƙuri. Mai gida ma a gaya masa zan kashe waya lokacin da nake kicin, ba don komai ba kar in maka almubazzaranci, kan in ɓata ma girki. Saboda Allah hajiya, kin je kin ninka gishiri a girki, ba almubazzaranci ba, girkin zai ciyu? Ƙarshen ta sai kun zub da shi ko sannan a zo a kuma ɗora wani. To waya na ja. Da haka ina jan hankalinku mata, ku daina shagala kan waya lokacin da kuke kicin kuna aikin shan ruwa. Wannan wa'azi ne mai kyau fa, wanda ta ɗauka za ka ta ga yadda na taimake ta. Sannan mazaje, ina roƙon ku don Allah ku kyautata wa matanku, ku dinga ɗan siyo musu ɗan abin da za su ji cakwai a bakinsu. Kada a dinga kawo musu abin da za su ji cakwai a bakinsu, ba sai abu mai tsada can ba. Don Allah don Annabi, ko 'yar awara ce a hanya aka samu, a siyo musu idan an san ba su da ɗan wani abin shan ruwa mai daɗi. A yi haƙuri kuma kar a raina abin da aka kawo musu. Ko kuma mata, Wadda duk ta san ta fi mijinta kuɗi, ta fi shi harka, ta taimaki mijinta. Wannan watan Ramadan ɗin ta yi wani jihadi a cikinsa. Riba da kike samu ya zamanto kullum kin ware wani abu wanda za a ɗan ci wani abu mai daɗi da ke da iyali. Sadaka fi sabilillahi, aiwa oga ba komai, wata rana sai labari. Ban ji kun ce ana ƙara lafiya a nan ba sai kuka shiru. Saboda amma da na zancen oga ya kawo abin da za a ji cakwai sai aka sa ihu. To kar ku zama masu son kai. Da Allah mata ku gane cewa rayuwar nan duka ‘yar taƙi ce, mutuwa ba ta da wani lokaci, sannan daɗewar ba ma daɗewa. Ya kamata mu gyara rayuwarmu ta gurin kyautatawa junanmu. Maza ku kyautatawa mata, mata ku kyautatawa mazajenku. Watan Ramadan a tashi haikan a yi addu'a, a yi kiyamun laili, a yi wa mai gida addu'a, Allah ya shirye halinsa, Allah ya yalwata zuciyarsa, ya yalwata dukiyarsa, ya yalwata aljihunsa.
Kina da tambayoyi. Kina da tambayoyi.
Na sani. Kun gane ko? Ƙarfe nawa yanzu? Ama baki 11:16.
Au.
Ko ba kya so ne? Ba ta so a muku bayani.
A'a.
Ko bacci kike ji?
Amin. A'a.
Da sani ko bacci take ji? Sai in ce ta je ta kwanciyar ta in gama bayani na tukunna ko?
Ni ban ce ba.
Kun gane ko? Ai tunda muka fara azumi ba mu tsaya mun ɗan yi wa mata bayani ba, kamar yadda yau na ce lalle mu tsaya a ɗan yi bayani, saboda wannan bayani shine tafsirin fa. Wannan bayanin shine ƙaruwar. ‘Ya'yanmu ‘yan mata su dinga jin yaya rayuwar take domin su shirya kan su shiga. Ga su nan kwajeri guda rantam tubarkalla masha Allah sun ziran ido. Suna jira su ji yaya za su yi tsarin shiga. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shigar da ku lafiya lau bisalama. Haka ma mata. Ina roƙonku ku tarbiyyantar da 'yan matanku tarbiyya islamiyya. Ku kula da tarbiyyarsu. Duk da cewa kullum ina yabon nan kwiɓin namu, da wuya ki samu rashin tarbiyya ta 'yan mata. Ban sani ba ko don muna tafsirin nan ne da kuma yawan makarantu a unguwar, don yana da tasiri. Muna da isassun makarantu na islamiyya kuma muna karatu sosai. To gaskiya dai muna ganin alfanu. A dai unguwar nan mu ga wata yarinya mai bankaɗa, gaskiya ba mu da ita. Alhamdulillahi rabbil alamin. ‘Ya'ya a nutse suke kuma karatu ake so kawai a je a dawo. Wani abin sha'awa ma wannan masallacin namu da ake hadda, za ki ga wata rana an shigo tafsirin mutane da hadda a hannu kafin sai sun yi tilawar hadda, 'yan mata yara ƙanana abin sha'awa. To Allah ka ɗorar da mu akan haka.
Ummi muna tafsir.
Ku kuma iyaye ku dage, ku tabbatar da cewa sun nace da Alƙur'ani, wallahi shi yake gyara. Kun gan mu nan ga mu nan ba ma tsufa ba ma ragwargwajewa. Wallahi Alƙur'ani ne, Alƙur'ani ne ya taimake mu, kuma mun san albarkacinsa muke ci. Duk kundin balar da za a shiga idan ba mai kyau ba ce, Ƙur'ani yana saita mu ba ma shigarta. To ko za mu tsufa da lafiya, za mu sami rayuwa mai kyau, za mu zauna da mutane lafiya, za mu nusar da al'umma. Wannan shine al'ummu madarasatun iza a'adattaha a'adatta sha'aban tayyibal a'raqi. Uwa, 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 ka samu ‘yarka mace ta zama uwa ta gari, ka gama arziki a duniya. Ka samu ‘yarka mace ta zama uwa ta gari, ka gama arziki a duniya. Don haka a dage, a dage ‘yan mata su yi ilimi, su yi ilimin addini, su yi ilimin wato technology, su yi ilimin sciences, su zamanto likitoci, su zamanto nas-nas, su zamanto masu ilimin wato sanin yanayi, su zamanto masu ilimi dai gashi nan daban-daban. Ku dage. Kada ki raina ‘yarki, kada ki raina ilimin da take. Idan kika fuskanci tana da wani naci, ki dage akan nacinta, ki sa ido akan iliminta da nacinta, ki raka ta. Akwai wata jikata a nan da aka kai min ita, ga hadda ga yin na ɗaya a boko. Sciences ma muke so mu kai ta, na ce science za a kai ta, ta yi saboda bai yiwa ta zama likita Ko ta zama injiniya, ko ta zama wadda ta samu wani ilimin da za ta taimaka wa wato kanta da al'ummarta da gidansu. Wani abin sha'awa, ba ku labarin wata ƙawata. Mutumin ƙauye ta aura, dama asali 'yar ƙauye ce. To sai ta haifi 'ya'yanta biyu, da mace da namiji, a ƙauyen fa. To tana da 'yan uwanta a birni, sai ta ɗan taho birni bayan wato mijin ya rasu. Sai ta kula da 'ya'yanta. A cikin 'ya'yan mutumin nan, 'ya'yanta suna da wata irin ƙwaƙwalwa, in sun je makaranta su suke na ɗaya, su biyun nan su irin dai suna da ƙwaƙwalwa, ina jin daga gunta suka gada. To sai ta dawo birni da su, sai take wanke-wanke. Sai ta yi wa alhajin gidan bayanin 'ya'yan, shi ma abin ya ba shi sha'awa. Sai ya ba su ɗaki, sai take ɗan yi musu aiki, yaran suna ci gaba da makaranta. Ni yadda aka yi muka yi ƙawance da ita, mun yi aji biyu a sakandare da ita aka yi mata aure. Bata ma gama sakandaren ba, kun san mutanen karkaranmu. To Allah da ikonsa, suna nan suna nan, yaran suna makaranta, suna makaranta. Habawa, yaro har ya gama jami'a, ɗayan babban a yanzu dai labarin da nake muku ya samu first class a jami'a. Rububinsa aka dinga yi. A yanzu da nake gaya muku yana ƙasar America, yana wani iliminsa na ko jirgi ne ko waye menene, na manta dai ilimin takamaimai, amma dai ya shafi zancen, oh no, jirgin ruwa. Yanzu kun san wani abin sha'awa, ya hana ta aiki. Student ne fa, ba fa aiki ya fara ba fa. Dala 3,000 ake bashi. Ba aiki ya fara ba fa. Yanzu last 2 months da suka wuce, ce min ta yi watan da ya wuce dala 1,000 ya aiko mana. In ta canza nawa kenan? To yanzu albishirinku, sun sai gida.
Da kyau.
Wallahi ta sai gida ƙarami da kuɗin ɗalibi, ba kuɗin mai aiki ba. Kuma wannan ɗan in ba a yi sa'a ba, ba za su bar shi ba, riƙe shi za su yi, saboda a can ma an ce yana ta ba da wuta. Ita kuma ƙanwar yanzun nan medicine take, ta samu level 1 medicine. Ɗan uwan da yake can ya san zaƙin abu, ya tsaya da kyau saboda ƙwaƙwalwarta. To yanzu wannan matar baki san irin rikicin arzikin da za ta shiga. Amma menene musabbabi? Ilimi ne, ilimi ne da haƙuri da jurewa da jajircewa. Inda ba dan ba dan ba, sai su yi ta baɗo-baɗo a can a ƙauye, da je kila ko a'a gidan ma ba a bara, sai dai ya suna abun a je a yi ta menene, in an yi shuka a tafi roro. Da yanzu ana ta ana roro. Wallahi idan ka gwama 'ya'yan gidan da wannan biyun, wallahi ba za ka taɓa cewa ubansu ɗaya ba. Suna can suna noman su, noma dai alheri ne an sani, amma ba kamar ilimi ba. To shi yasa nake so don girman Allah iyaye mata, don Annabi, ku tsaya 'ya'yanku su yi makaranta. Yaron da baya son zuwa makaranta, ku kai shi ƙara wurin wanda zai iya gaya masa, ai masa faɗa ya koma makaranta. Idan da abin da wato ya tsiye ki, ko uniform ko ta matsala, ku sai da za ku yi a unguwar, a samu mai halin da za ki miƙa shi ki ce don Allah bawan Allah a mai uniform. Babu taimakon fa da mai hankali yake son yi irin na ilimi. Don haka da Allah ku kula, ku sa 'ya'yanku makaranta, ku jajirce gurin zuwa makarantarsu. Wannan labari da aka bani shekaran jiya, ƙawata take bani labarin nan, ya mun daɗi hajiya, ya yi daɗi. Kuma ina gani in ban ba da irin labarin ba saboda mata waɗanda suke sukurkutattu, kamar na tauye ilimi ne. Don haka da Allah a dage, ilimi daɗi gare shi hajiya. Ku tsaya 'ya'ya su yi ilimi. Kuma idan za su makaranta, ki san yadda za ki yi ɗanki kai ya tafi makaranta ba abinci. Duk yadda za ki yi, ki tabbatar da cewa ya ƙoshi kafin ya tafi makaranta. Akwai sagegeduwa da ake, wata uwar za ki ganta shargalla ce, wai ai mu ba mu da abinci, mu ba mu da wane ne, mu kaza kaza. Shikenan yaron ma haƙuri ne da shi. Yara su tashi su tafi ragaje ragaje, wai haƙuri gare su. Ya gaya muku yaro yana haƙuri?
Wallahi malama haƙuri ne da su, haka suke tafiya da yunwar. Ke kuma ki kwanta ki ji daɗi ɗanki ya tafi da yunwa. To in baki sani ba, ba shi da hankali, duk haƙurinsa idan ya je kuma wani ya yaudare shi zai iya karɓa kuma ta kowane irin hali, saboda yunwa ba ta da magani. Haka haka almajirai suke cewa, iya yunwa ba ta da magani, gaskiya suka faɗa. Don haka da Allah da Annabi, al'aqlu salim fi jismu salim, hankali mai kyau wanda yake da nutsuwa, mai tunani, wanda zai yadda ba za a yaudare shi ba, shine hankalin da ya ƙoshi. Ku kula da 'ya'yanku su ƙoshi, ko da za ki zauna ke biki ci ba, to ki kula ɗanki ya ƙoshi kan ya tafi makaranta. Da Allah da Annabi ina roƙonku iyayen mata ku dage, musamman wannan unguwa ta mai albarka, mu dage mu kuke 'ya'yanmu duk su gaban gaba, su zama duk su ne manyan 'yan makaranta, kuma a kula da iliminsu, kuma a dage a kula da ilimin, wato ilimin addinin musulunci da kyau. Kun gane ko? Allah ka sa mu dace. Amma ki ko za ki ɗan sauka, ki huta. Sauka ba, ki je ki kwanta.
Ina son in ji ma ga kai wannan zan karanta.
Allah ya ba mu sa'a. To muna da tambayoyi da yawa, za a karanto tun da yanzu mun ga 11:30 ta yi. A karanto mu ba da amsar wanda za mu iya, mu ba da haƙuri akan wanda ba za mu iya ba. Mu ma sai mun tambayo malamanmu sai mu zo mu ba da amsa.
Eh, salam. Sallama ta dan Allah malama kiwa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sallama dan Allah malama kiwa 'yan uwa mata faɗa akan yawan zama da pant har sai yayi sati wata bata cire ba. Na gode.
Haba dan Allah, haba haba haba. Yaya za a yi pant ya sati ba a cire ba kuma a samu lafiya? Kun taɓa jin haka? La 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 la. Amma idan da mai irin haka, in kun san da mai irin haka, ku daina zama kusa da ita. To,
Da kin ji an faɗa.
Ya isa, ya isa. Tunda kuka ji an faɗa ana yi ne. Amma dai 'yan mata na, Allah ya sa ba ku a ciki. Yawwa, yawwa, kuna ji ko? Kun san me jambaki ta ce? A yi wa mata waɗanda suke barin pant ɗinsu ya kwan 7 a jikinsu wai. A wannan zamanin akwai? A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Gashi nan wata ce ta rubuta.
Shaiɗan ne wannan ma, ai ba ƙazanta ba ce ma ƙarewa, shaiɗan ne. To ku tsaya ku ji ladabin pant. Da Allah ni bana son surutu. Ku saurara, wannan speaker ba ta da daɗi. Ina shan wuya da ita.
Ga wannan.
Ku saurara ku ji ladabin pant. A ƙa'ida mace idan ta sa pant, da sassafe ake so mace ta yi wanka, ta gyare kanta. Kai kafin ma mu zo ga pant ɗin da za ta sa, mace wajibi ne ta dinga aske gashin gabanta duk bayan kwana 40. Ki daina zama da cinkoso, cinkoson tsami da tarkace, cinkoson da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya hana a bari. Annabi ne ya hana a bari da kansa. Annabi ne ya hana a bari da kansa, ya sa a yi aski. Kamar yadda ya ce da mu mu aske nan, mu tsige gashin hammata, a yanke farce, a kula da aswaki. To a kula, idan mace ta yi wanka da safe, ta sa pant ɗinta, kuma bayan gashi da askinta a jikinta, to da yamma in za ta sake wanka, saboda mace 'yar wanka biyu ce. Duk matar da ta ce wanka ɗaya za ta dinga wato dosa a jikinta, to gaskiya ba wai can cikin jikinta ba, harkokin da muke na kicin da wahalhalu, yana da kyau a ce mace tana wanka biyu. To da yamma idan kin shiga wanka ko da daddare bayan kin gama dukkanin aikin kicin, aikin komai da komai, har fa 'yan mata ba mata kawai ba, tunda ita ma ana sa ran ta aikin gida.
To in ta gama da daddare sai ta shiga ta ɗan watsa ruwa ta wanke jikinta, ta cire wannan pant, ta sa ɗan omo ta wanke kayanta tas ta shanya, ta ɗauko wankakke ta mayar ta kwanta. Da safe ta wanke wannan da ta kwanda shi, shi ma ta ɗauko wancan wanda ta wanke ta mayar. Amma fa dama fa jikin na wannan garin a aske yake. Dan ba wanke fan da mayarwa ba, in dai zaki bar cunkoson wannan tarkacen, wallahi tallahi ba za ki taɓa tsafta ba. Kuma wallahi da an ɗaga ki wari kike. Ƙarya kike ki ce wai ƙalau ni na ni a ji kar ma ka soma. Dan in ka jiyo za ka jiyo abin da ba shi kenan ba. To bare kuma a ce wai mace mai miji ce. Wannan wani irin aure take yi? Wannan wani irin haƙƙi ta ba mijinta? Wannan wani irin haƙƙi ta ba ubangijinta ma, domin ibadarta ma akwai matsala. Da Allah da Annabi a kula, a kula, a daina sa pant ya kwana ma ba a wanke ba. Haramun ne pant ya kwana ba a wanke ba. Kun gane ko? Lalle aƙalla ki samu pant ɗinki biyu duk talaucinki. In kin wanke wannan ki mai da wannan a rana, ki wanke wannan ki mai da wannan. Allah ya kiyashe mu. Dan Allah daga yau a tafi a askin nan. Daga yau a tafi a yi askin nan, kuma daga yau a dinga canza wandon nan. Babu la haya a fiddin. Ba wani kunya. Ƙaramin yaro ma in ya zo nan abin da za mu gaya mai kenan, wannan bai shafi kunyar da za a ce jibi tana rashin, no, no, no. Ni ba na wata rashin kunya a midiya. Ba na faɗar abin da ƙaramin yaro zai ji garas ko bai gane ba. Wannan ko yau aka haife ta muna so a canza mata pant. Yauwa, bare kuma ke uwar garke. Facakiya ta miki yawa. Tsige na hammatan nan a tabbatar cewa ana tsige shi da kyau. Ku 'yan matan nan kamar bara na taɓa cewa duk zan yi muku, zan duba ku ko? Eh, yana da kyau. Wata rana idan mun gama tafsiri za mu ware rana, kowace ta ɗaga min kafaɗa ta gani. Tana gyara ba wani a me.
Ga wata.
Allah ka ba mu sa. Baba ku ce ni kakar ku ce menene? Bismillah.
Assalamu alaikum. Malama, idan ka yi azumi sai ka sha ruwa ka yi sallar magariba. To bayan ka yi sallar magaribar sai jinin al'ada ya zo kuma baka yi sallar isha ba. Azumin ya yi?
Da kuka ji tubus tubus, inda tambayar mai kwari ce ƙwace na da ni da ku duk sai dai mu koma neman tallafi. Amma an ji tubus, a za a bata amsa ko? To mace ce ta yi azumi sai da ta yi sallar magariba. Ta idar da sallar magariba ta sha ruwanta. Sai jini ya zo mata kan isha. Shin wai azumin na nan? Gangariya, azumin ta na nan garas. Ta haye. Da kamar ba ta yi sallar magariba ba, lokacin magariba bai zo ba, ba a kira sallar magariba ba, jini ya zo, shi kenan ba ta da azumin ranar. Sai ta sake shi, wato sai ta rama shi. Wallahu a'lam. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait. ربنا واصرف عنا شر ما قضيت، وإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Allah ya biya kowa bukatunsa.
Tashi cikin nutsuwa. Ba da kulawa ta musamman ga abokan hulɗa. Sai Azman Air.